Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar Najeriya, kashi na 10. Ki taso mu tafi tun kafin mu bar abin faɗa, in ba so kike in kamo hannunki mu tafi ba. Hakan da ya faɗa ne yasa ta yi saurin miƙewa, don ta san cewa baya faɗin abin da ba zai aikata ba. Ki ɗebo kayanki ki same ni a ofis ɗin principal, ya faɗa yana wucewa. Ita kuma ta nufi hostel ta ɗauko bako ɗinta guda ɗaya, sannan ta nufi ofis ɗin principal kamar yadda ya umarce ta. Sai da ya kammala duk abin da zai a ofis ɗin principal, wadda ta daɗe da sanin cewa ya yi accident, haka ma hukumar NYSC an sanar da su. Don haka an ba shi shaidar kammalawarsa kamar kowa. Hasna'u na tsaye a ƙofar ofis ɗin principal har ya gama ya fito. Ya sa hannunsa na hagu ya ɗauki jakata ta yana faɗin muje ko bari in taimaka miki da wannan. Sai da ya buɗe but ɗin mota ya fara sa kayan, sannan ya buɗe mata ƙofar gefensa. Bayan ta shiga ya rufe, ya zaga ya shiga nasa ɓangaren. Ya tada motar. Da tsananin kula yake tuƙin saboda rashin lafiyar ƙafarsa. A hankali suka wutar bayar da za ta kai su cikin garin Kacako. Zuciyar Hassana'u ko wani irin daɗi ne ya lulluɓe ta, irin daɗin da soyayya kaɗai ke iya haifar da shi. Yayin da zuciyarta ke ta wani irin tsere a tsakanin ƙirjinta. Yanzu ta gane idan Uncle Sahib na kusa da ita, tana shakar wannan ƙamshin nasa mai sanyaya rai, duk wata damuwarta ta duniya manta take da ita. Haka duk wani tashin hankali sai ta ji ta fita daga cikinsa. Ta ji kamar su biyu ne kacal suka rage a duniya suna shawagi a sararin samaniya, musamman idan tana gefensa yana tuƙi. Hankalinsa na kan hanya, amma rabin idanunsa na kanta. Daga can wutsiyar kyawawan idanunsa yake kallonta. Sun yi tafiya sosai kafin ya ce Hasna. Ta ɗago da idanuwanta masu kalar bulu ta dube shi. Ji take kamar ta haɗiye shi ta huta da wannan azababban ƙaunar tasa da take ji a zuciyarta, domin ta fi da rai da tsamanin sake ganinsa. Kwatsam sai ta gan shi a lokacin da take cikin tsananin kewarsa. Anya kin damu da ni yadda na damu da ke kuwa Hasna? A ce tsawon watanni 3 amma baki taɓa nema na ba? Baki nemi sanin halin da nake ciki ba? Alhalin haka kawai kin san ba zan ki dawowa aiki na ba? Sannan kuma kin san hanyar gidanmu? A hankali ta girgiza kai cikin rashin yarda da kalamansa, kafin ta ce har Kano fa mun zo. Sunan unguwar taku ce na manta. Mutum ai baya manta wanda ya damu da shi, balle mutum irin ka uncle. Cikin mamaki ya ce ke da wa kuka zo kana? Ni da jama'ar mai gari mana da yaya Husaini. Me kuka zo yi haka har gayya guda? Ni fa magana nake akan rashin damuwa da ni da biki ba, ba wai ziyara garin Kano da kuka je ba. Har ta yi niyyar gaya masa duk cin zarafin da mama ta zo ta yi wa kawu, amma sai wani tunani mai kyau ya zo mata. Na cewa tunda bai sani ba gara ta bar zancen kawai, tunda komai ma ya wuce kamar ba ai ba. Kuma daga ƙarshe gashi ai ya dawo gare ta. Ko ba komai ba ta so ta ƙara kunna wata wutar tsakanin Sahib da mamansa. Amma dai idan ya ji daga bakinta, wataƙila abin zai fi zuwa da sauƙi. Ai lokacin mun zo mu fito da kawu ne daga prison, amma ba mu yi nasara ba sai muka koma. Daga baya ma mai gari ya je da kanshi har kanan, shi ma bai yi nasarar samo shi ba. Sai bayan kwana 2 kawai sai gashi ya dawo da kansa. Ni na san lafiya ke ɓuya uncle ba rashin ta ba, kuma dama ban jira dawowarka ba. Dan na san mama ba za ta bari ka dawo ba muddin ka je mata da zancen da kace za ka je ka yi mata. Sai hawaye suka ciko idanta, domin ji ta yi duk wani raunin duniya ya rufto mata a daidai wannan lokacin. Sai take jin kamar ban kwana take yi da Sahib, dan bata manta da magana aurenta da Hassan ba, wanda ta riga da ta amsa a kawu. Amma ko da sabatar baki ta kasa gaya wa Sahib alƙawarin da ta ɗaukar wa kawu na amincewa da auren Hassan. Kafar wandonsa ya ɗan janye kaɗan, sai ta ga kafar tasa naɗe cikin ɗorin asibiti. Take gabanta ya faɗi ras. Ko dama dai ta ga alamun rashin lafiya a tare da shi, ta yadda yake cire kafar tasa da kyar. Amma bata ɗauka abin yayi serious haka ba. Kin ga abin da ya hana ni dawowa Hasna'u, amma ba mama ba. Dan babu abin da zai hana ni zuwa gare ki, sai idan kin zaɓi auren wani ba ni ba. Ba ni da ƙafar da zan iya takowa ne. Amma cikin kwanakin na Hassana kina nan a cikin raina. Daidai da awa guda, daidai da sakan guda, daidai da daƙiƙa guda, ni sai ban taɓa manta da ke ba. Kuma ban janye ƙudurina na mu zamo abokanan rayuwar juna ba har abada. Hasna'u na zo ne musamman in gaya miki cewa sati mai zuwa kwanaki 7 da kammala karatunki kenan. Ƙanin mahaifina daga Wamako da aminin mahaifina daga Zaria za su zo nema min aurenki. Da sauri ta ɗaga kai ta dube shi, sannan ta lumshe idanuwanta masu kalar bulu a hankali. Wata rahama ta ji ta sauko mata daga inda bata yi tsammani ba. Bata ce komai ba, amma kuma bata ji gaddama da take da zuciyarta akan hakan ba, irin yadda take ji a baya. Hassana, kin amince na zama uban 'ya'yanki? 'Ya'ya nake so ki haifa min da yawa, ko da dukkaninsu za su kasance zabiya, ko wasu daga cikinsu.
Dakta na ya bani shawara idan mun yi aure za mu iya yin tsarin iyali. Amma Hasna'u, ni ke nake so, ba wai kalar fata ki ko kalar gashin ki ba. Na karɓe ki da dukkanin zuciyata a matsayin matata a yadda Allah ya halicce ki. Ina fata ni ma za ki karɓe ni a yadda nake, da duka ajizanci irin na ɗan adam, da duk abin da zan iya komawa a nan gaba, tunda ɗan adam har ya mutu ba a gama masa halitta ba. Hasna'u, ina so mu haɗa kai mu ƙaunaci juna, mu toshe kunnuwanmu daga duk wani ƙalubale da za mu fuskanta daga iyayenmu ko ‘'yan uwanmu ko jama'ar gari da ba su da gadon ka amma suna da gadon maganarka. Tunda dai sunnar Annabi ce muke da niyyar rayawa, ba akasinta ba. Muhimmi a ciki shine ina son ki Hasna'u. Wannan son ya wadatar da komai, ya ishe mu rayuwa. Hasna'u, ni ma maraya ne, ban da uba a raye, sai uwa mai bauɗaɗɗen ra'ayi daga nawa. Wanda nake fatan ki yi haƙuri da ita, ki taimake ni mai mata biyayya har mu cimma burinmu na rayuwa da juna. Ni na gaya miki wata rana na zuwa da komai zai canza kamar ba ai ba. Mu buɗe zukatanmu mu karɓi duk wani ƙalubale da zai iya tasowa daga gare ta. Ina mai tabbatar miki, a ƙarshe za ki yi dariya, kuma ke ce mai nasara. Domin babu wani yanayi da yake tabbatacce banda ikon Allah. Hassana, na yanke shawarar za mu yi aure ba tare da sanin mahaifiyata ba. Don haka na yi wa waliyai bayani, kuma sun gamsu da duka hujjojina. Yanzu haka ina da gadon mahaifina, kuma ina so na amfani da shi na nemi tafiya ƙaro karatu a Cambridge University da ke ƙasar Ingila. Ina so a yi auren kafin mu tafi. Idan mun je can zan nema miki admission ke ma ki yi digiri a duk fannin da kike so. Ni dai zan je ne don na karanci ƙwarewa akan likitan fata, domin in riƙa kula da fatar matata Hasna'u. Ke kuma idan kin bani zaɓi, sai in ce ki je Cambridge ki karanta pastry art, ki ta mana girki mai daɗi ni da 'ya'yanmu. Idan Allah ya ba mu 'ya'ya, ɗana na farko ina so in sa masa Bello, wato Wamako. Na biyu in sa masa Ismail, sunan kawunki, saboda karamcinsa da ƙaunarsa a gare ni. Na ukun kuwa za ta kasance Hasna 'yar innata. Zan sa mata Hasna'u don ta samo kyawawan idanu masu kalar bulu irin na innata. Wasu irin hawaye ne suka ƙwace daga idon Hasna'u, waɗanda suka zama sababbu a gare ta, idan dai akan tausayin Sahib ne. Tana mamakin irin ƙaunar da yake mata, tana mamakin son da yake mata. Ba ta tausaya kanta kamar yadda take tausayinsa a yanzu. Yana cikin tasku da mahaifiyarsa a kanta, ta yadda har ya zaɓi su yi aure ba tare da saninta da yaddarta ba, ba kuma tare da tunanin abin da hakan zai iya haifarwa ba. Jin ta yi shiru sai biya ɗan sunkuyo leƙa fuskarta, a ƙoƙarin sa na rage mata damuwa da take kwance akan kyakkyawar fuskarta. Hasna, ina kewar soyayya uba, da ubana yana raye, da duk hakan bata faru ba. Dan yana so na sosai, yana kuma son farin ciki na. Duk abin da na zo masa da shi yana mara min baya in dai bai saba addini ba. Shi ɗin uba ne mai fahimta. Da yana raye, da tuni ya zo cikin farin ciki ya karɓa min aurenki. Yana mai cewa sai ina bayan zaɓinka, dan na san kana da hankalin da ba za ka zaɓo macen banza ba. Don haka ina fatan na sami irin wannan soyayyar da fahimtar daga gare ki Hasna. In manta da ɓacin ran da mama ke haddasa min. Ko mai na zo da shi bayan auren mu ki tsaya ki yi min kyakkyawar fahimta, kada ki tare numfashina. Ba na son komai sai soyayyar ki Hasna. Idan kika bani ta ishe ni rayuwar duniya. Da sani zan mai da duk wani hawayenki zuwa murmushi. Duk wani baƙin cikin da ke ɓoye a ƙarƙashin fuskar ki ya koma farin ciki. Ya ƙarasa maganarsa da yin ƙasa sosai da muryarsa kamar mai raɗa. Da za ta iya, da za ta rungume shi ne tsamtsan a wannan gaɓar ta yi dukkanin kukan da yake cikin ranta. Dan babu wanda ya taɓa gaya mata kalamai masu daɗi kamar wannan. Babu wanda ya taɓa gaya mata kalamai masu kwantar da hankali irin haka. Don haka yanzu ba ta da zaɓi, ba ta da sauran wani tunani sai abin da Sahib ya tsara mata. Ta kuma yi amana da cewa za ta bi shi ko da birnin Sin ne, su yi wannan kyakkyawar rayuwar da yake kwaɗaita mata, ko da ba amincewar kowa nasu. Sai ya rage gudun motarsa a daidai lokacin da suka shiga layin gidan kawu Sama'ila. Can ƙasa ta tsinkaye muryarsa a daidai lokacin da yake rage gudun motar. Yana faɗin za mu iya dawo wajen mama a lokacin da muke da kamar 'ya'ya uku, cikin yardar Ubangiji. A wannan lokacin ba ta da yadda za ta yi da mu, banda ta karɓi ƙaddararta, ta goyi jikokinta. Dan idan ta ni Sahib ne, duk 'ya'yana ma su zamo zabiya. Ba zan taɓa damuwa ba, muddin Hassana ce matata kuma uwarsu. Kuma za ki iya ɗauke dukkanin buƙatata. Ki yi haƙuri Hassana, ina da matsananciyar buƙata, duk da dai ban taɓa zina ba. Ya faɗa yana limshe kyawawan idanunsa cikin wata irin siga. Ba ta fahimci me yake nufi da kalamansa na ƙarshe ba, amma ta ji kunya ta yadda ya limshe mata idanunsa. Ya ƙara da cewa, zan so ‘ya'yana, zan kula da su sosai, ko da dukkaninsu sun kasance zabiya. Zan ba su ƙaunar uba wadda ni na rasa a halin yanzu. Za mu haɗu ni da ke mu ƙaunace su, mu ba su tarbiyya, mu kuma mara musu baya akan duk abin da suke so in dai bai saba addini ba. A daidai lokacin ne kuma ya kashe motarsa a ƙofar gidan kawu. Ya dube ta yayin da kalamansa suka sa ta murmushi.
Ya ɗan nisa kafin ya ce, wai shin ba zan samu kowace kalma daga bakinki ba ne? Kin sa na aure ban shirya ba. Kin juya duniyata, kin hargitsa nutsuwata cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba ni da sauran tunani da lissafi sai naki. Ban da sauran buri sai in mallake ki. Kamar yadda ban da zaɓi sai in tsallake maganar mamana a kanki. Hasna'u bata san sanda murmushi ya subuce mata ba, saboda kalamansa na farko da na biyu. Amma kalamansa na ƙarshe ya taɓa ta. Allah ya gani ba ta san yana zancen aurensu babu yaddan mama. Za ta fi so komai ya kasance da yaddata da albarkarta. Amma ko yaya ne, a yau dai sai ya cancanci kalaman ƙauna daga gare ta, komi ƙanƙantar su, don ya samu ƙarfin gwiwa, ya kuma san cewa ba shi kaɗai yake shan wahalar ba. A sanye ta ce, to me zan ce yaya Sahib? Sai ya saurin cewa ki ce ina son ka Sahib, ko da sau ɗaya ne a yau. Hakan zai sa na ji daɗi, na kuma samu ƙwarin gwiwa. Sannan na san cewa ba ni kaɗai nake kiɗana nake rawata ba. Hasna ma ta damu, kuma tana yi ko da a zuciyarta ne. A hankali ta ce, to ai ni ban sani ba ko ina son ka ko bana son ka irin yadda kake nufi Uncle Sahib. Abin da na sani shine kawai ni ina so in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata. Ina son na zama kai ne abu na farko da zan fara gani duk sanda na buɗe idona, da safe ko tsakar dare. Sai bayan ta faɗa haka ne ta ankara da mugun sakin layin da ta yi. Ta yi saurin rufe fuskarta da tafukan hannunta. Ita kanta bata san daga ina kalaman suke fitowa daga ƙarƙashin zuciyarta ba. Sai ko murmushi kawai yayi. Murmushin da shi kansa ya san bai taɓa yin irinsa ba a rayuwarsa. Murmushi ne na wadatuwa da iyaka abin da ta faɗa masa. Hasna'u, Hasna dube ni. Sai ya faɗa da wannan tattausan muryar tashi, ba tare da ya san irin tasirin da muryar tasa ke haifarwa Hasna'u a wannan lokacin ba. Gaba ɗaya tsika jikinta sai da ta tashi. Da yana kiran sunan nata ne, tasirin muryar tasa na bin ilahirin jikinta. Sai ta fara ƙoƙarin ficewa daga motar, amma ta kasa buɗewa saboda ya saka log daga ciki. Ganin kicikicin da take ce, tsaya zan buɗe, amma sai kin tsaya na ga ƙwayar idonki a cikin nawa. Wa'annan kyawawan ƙwayar idon naki masu kalar bulo, wa'anda suke tsima ruhina, wanda duk duniya ban taɓa ganin mai irinsu ba sai Hasna'u ta, ‘'yar baturiyata. Sai ga Hasna'u tana dariya, wadda ta fito da kyawawan haƙwaranta farare ƙal, dariya da bata shirya yi ba. A zuciyarta ko faɗi take, yau sai so yake kashe ta da ranta ne? Ina son ki Hasna'u, ina matuƙar son ki, ki riƙe wannan a zuciyarki. Ya ƙara faɗi da wannan lallausan muryar tashi, siririya, mara amo, wadda ta tsirga har cikin ɓargon Hasna'u. Bata san sanda ta ɗago duka kyawawan idanunta masu haske tana kallonsa da su ba, wani irin kallo da tunda take da shi bata taɓa masa irinsa ba. Kallo ne na soyayya zalla mai sarrafa kansa ba tare da ta san lokacin da ya fito ba. Kallo ne da yake narkar da Saif a kujerar da yake zaune. Ƙwayar idanunsa suka shiga ragaita a cikin na juna. Suna wannan halin kawu Sama'ila ya fito daga cikin gida, ya nufo inda mota take kai tsaye. Da haka sai biye saurin buɗe lock ɗin motar, ta buɗe daga ciki, Hasna'u kuma ta yi saurin buɗe ƙofar. Bayan ta fita sai da ta ƙara waiwaiwa ta dubi Saif da wani irin sassanyen kallo, kallon da ya ƙara bayyana masa da rauninta a fili, domin ji take kamar ƙwarin gwiwa da ta tsinta a motar Saif ya barta. Sai ta ji wani irin tsoro ya shige ta ya mamaye ta da ta hango ƙofar gidansu, ta ji kamar kallon ƙarshe take wa Saif mako. Shi kuma sai ya limshe mata kyawawan idanuwansa cikin nutsuwa, waɗanda suka sa ta ji kunyarsa, sannan kuma ta ji wani sabon kuzari yana shigarta, da haka ta juya ta shige cikin gida. Bayan Hasna'u ta shiga gida, sai biye saurin fitowa daga mota ya tara kawu da ke ƙarasowa wajen shi. Cikin tsananin girmamawa ya tsuguna har ƙasa ya gaida shi. Kawu ya ce, sahabi kai ne ka je ka ɗauko ta? Yanzu nan kaga nake neman Hassan sa shi ya je ya ɗauko ta, amma na neme shi na rasa. Ni kuma kwana biyun nan bana jin daɗin jikina ne. Yanzu fitowar nan ma da kaga na yi daurewa ne na ce bari in je in ɗauko ta da kaina. Dan uwarta marigayiya ba ta barinta ta dawo ko ta koma makaranta ita kaɗai. Duk rintsi ita take kai ta ta ɗauko ta, tunda ta fara makarantar. Kaga kuwa ba zan so a rashin ta ta dawo ita kaɗai ba, ya zama ban riƙe amanata da kyau ba. Don haka na gode maka sosai, na gode sahabi. Sai bai ce ba komai kawo, ai daga yau ma karatun ya ƙare. Za su zauna su jira sakamakon jarabawarsu ne kafin kuma su tafi jami'a. Kawu ya ce to alhamdulillah, Allah ya sa albarka a ilimin da ta samu. Ina da dabban ma da nake so na yanka mata ne sadaka, dan ta gaya min za su yi saukar Ƙur'ani a can makarantar kafin su kammala jarabawa. Sai bai ji ƙaunar kawu Sama'ila ta ƙara kama shi, ya ƙara sunkuyar da kai daga tsugunan da yake. Cikin ladabi ya ce kawu dama idan za ka min izini, sati mai zuwa nake son waliyai na su zo akan magana ta da Hasna'u. Sai kawu ya ji kamar ruwa ya cinye shi, zuciyar shi ta shiga sassarfa. Shi kuma sai ya ƙara sunkuyar da kai, zuciyarsa na wani irin bugawa da sauri-sauri. Haka kawai yake ji a ransa shirin da kawu ya masa ba na lafiya ba ne. Bayan wasu 'yan daƙiƙu kawu ya ce to sahabi, na ji abin da ka ce, kuma na yi farin ciki da ƙaunar da kake nuna Hasna'u. Amma ka sa a ranka komai muƙaddari ne daga Allah. Sannan wani baya auren matar wani.
Matar mutum kuma kabarinsa. Mahaifiyarka ta zo har nan ta sa an wulaƙanta ni, amma na yi mata uzuri sau 70 kamar yadda addini ya tanadar. Na kuma dubi karamcinka da martabarka, na baiwa zuciya ta haƙuri akan abin da ta min. Don ko a lahira wani yana cin albarkacin wani. Ba don haka ba da sai na maka ta a kotun da ta yi ikirarin za ta kai ni kan ƙazafin maita da ta yi wa ‘yata. Ta sa an kai ni na kwana 2 a bayan kanta cikin busasshen kashi ba ci ba sha akan laifin da ban san na aikata mata ba. Tun da rana ɗaya na ganka a ƙofar gidana, ba ni na kira ka ba. Idanun Sahib suka cika da ƙwalla, sai ya rasa kalaman da zai yi amfani da su wajen baiwa kawu haƙuri. Fatansa kada kawu ya amfani da wannan laifin da mama ta yi masa ya hana shi auren Hasna'u. Auren da ya yanke shawarar yi ba tare da sanin mama ko izininta ba. In ya so ya ɗauki Hasna'un ya bar Najeriya baki ɗaya, tunda ƙannen mahaifinsa sun amince za su zo su ɗaura masa aure. Kamar kawu ya san tunanin da yake, ya ci gaba da faɗin ina mai baka haƙuri sahabi, da gwiwata a ƙasa, da yadda Hasna'u na ɗaura mata aure jiya jiyan nan da ɗan uwanta Hassan. Dan da tun kafin ta koma makaranta za a ɗaura auren, amma sai ta roƙe ni alfarma a barta ta kammala. Za su zauna a nan tare da ni, dan ba zan iya kai Hasna'u inda za ta wulaƙanta ba, dan kawai Allah ya yi mata halittar zabiya, wadda ba ita ta zaɓa a kanta ba. Mahaifiyarka tana gaba da komai, ka yi mata biyayya. Dan duk auren da babu albarkar uwa farin cikin sa ragagge ne. Bar ganin kana son Hasna'u ita ma tana son ka. Wannan bai isa ya ɗorar da aure ba sai da albarkar iyaye. Addu'ar su da faranta musu a matsayinka na namiji wanda aljanna kake ƙarƙashin daga-dagan mahaifiyarsa. Dama Allah ya rubuta Hasna'u ba matarka ba ce. Ka yi fatan hakan ya zame muku alkhairi kai da ita baki ɗaya. Ina mai baka haƙuri sahabi. Allah ya huci zuciyarka. Domin ta wani ɓangaren na yi gaggawa, don ya kamata in saurare ka in ji ta bakinka, amma ban yi hakan ba, sabida tun daga sanda ya ambaci cewar ya ɗaura Hasna'u aure jiya. Sahib bai ƙara fahimtar sauran kanin zancen ba, balle ya gane mai kawu Sama'ila yake nufi da sauran bayaninsa. Ya dai ji shi kawai yana ci gaba da ɓaɓatu kamar bututun motar da ya lalace. Ya kuma gama fahimtar duk wani ƙoƙarinsa na son inganta rayuwar Hasna'u, ya tashi a banza kenan. Rayuwarta ta shiga garari da walagigin da bai isa ya fidda ta ba a yanzu ko ya taimake ta, alhalin tana ɗauke da igiyoyin auren wani a kanta. Amma kuma kawu ya ce da yadda ta aka ɗaura. Bayan shi sahabin ya daɗe yana gaya mata cewar ya shirya aurenta, duk kuwa da wani irin ƙalubale da zai tankare su. Hakan na nufin kenan Hasna'u ta zaɓi ɗan uwanta a kan shi saboda halin mahaifiyarsa. Allah kaɗai san irin tijara da mama ta yi musu, dan ya santa, iya ce wajen ɗaukar talaka ba a bakin komai ba, balle kuma wanda halittarsa ce ba ta so. Shi kuma gashi yanzu ya sa ɗan ba a son Hasna'u. Ba zai ce ba zai iya rayuwa babu Hasna'u ba, a matsayinsa na ɗa namiji kuma musulmi. Amma babu shi babu auren wata ƴa mace a duniya in dai ba Hasna'u ba. Mama kuma ba za ta ƙara ganinsa ba, har sai ranar da ta yarje masa da auren Hasna, ta kuma baiwa kawu haƙuri ya warware auren huce haushin da ya mata da ɗan wiwi, ya dawo masa da matarsa. A wurinsa don junansu kawai aka halicce su. Bai yadda akwai wanda ya isa ya ƙwace masa Hasna ba, balle wani aure da ake ikirarin an ɗaura mata. Sai ko ƙudurar Ubangiji, wadda tafi ƙarfin kowane ɗan adam ya yi jayayya da ita. To Hassan ɗin fa, zai amince ya dawo masa da Hasna'u? Ko me yake so zai bashi, ko da ko duk abin da ya mallaka ne. Amma ga yadda ya fahimta, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Domin kawu ya gama yanke hukuncin da yake ganin shine zai fushe su da shi da Hasna'u. Sai kawai ya durƙusa akan gwiwoyinsa a gaban kawu Sama'ila, yana faɗin kada kai mana haka kawu. Mun riga da mun gama tsara rayuwarmu ni da Hasna'u. Mun amince za mu tsaya wa junanmu, mu ƙarfafi soyayyarmu, mu shanye duk wani ƙalubale da ke tunkaranmu. Kawu zan ɗauke Hasna'u ne ma gaba ɗaya in kai ta inda babu mai damunta. Ba zan bar ta kusa da mama ba, don ni ma ba so na take yanzu ba. Don Allah kawu kai min alfarma da ban taɓa nema ba. Ka ce mun wasa kake baka aurar da Hasna'u ga kowa ba. Ya ƙarasa faɗa hawa yana sakowa daga idanunsa. Sai zuciyar kawu Sama'ila ta karye, ya fara tunanin ko dai yayi zalunci ne akan lamarin Hasna'u. Inda gaske ne don ya kare martabarta ne, me yasa bai aura Husaini ita ba? Husainin da yake da tabbacin shine zai iya riƙe masa ita ko da baya son ta, zai riƙe ta a matsayin ƙanwa. Husainin da ya faɗan dama-dama akan halayya da ɗabi'a, amma ya bashi ya aura wa Hassan. Hassan ɗin da yake da tabbacin ba zai taɓa son Hasna'u ba. Alhalin tana da gwarzon masoyin gaskiya na bugawa a jarida, wato Sahib Wammako. Amsar ita ce, dan kawai yana son Hassan ya kimtsu ne a dalilin auren Hasna'u, tunda an ce nutsatsin mata na gyara watsatsin maza. Don haka burin nasa akan Hassan ne fiye da Hasna'u. Hasna'un da ya san in dai farin ciki yake nema mata, to a Sahib za ta same shi, ba a Hassan ba. A yanzu haka ma cike yake da tsoron halin da Hassan ɗin zai jefa su shi da Hasna'un idan ya ji hukuncin da ya yanke a kansu. Anya bai yi hukuncin gaggawa ba, wanda a gaba zai zama musu da na sani dukkaninsu? Hassan fa, alhalin ga gwarzon masoyi Allah ya bata. Ko dai ya yi son kai ne a cikin al'amarin nan.
Ina Kamila zabiyar yarinya Hasna'u mai ƙwazon neman ilimi, ina Hassan ɗan shaye-shaye da ko aji bai dami ya shiga ba. An ce wai ƙwarya ta bi ƙwarya. To amma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Shi kuma auren nan ba gare-gare ba ne, balle ai wasan yara da shi. Balle ya ce da Hassan ya saki Hasna'u ya aura Sahib ita. Ai ko dai kawo ta bakin naka ne. Ka koyi sauri kuma ka so kanka. Sai dai kuma kamar yadda ka faɗa ɗin ne, bakin alƙalami ya riga ya bushe. To ko ya za a yi wannan zaman aure? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.